Nijar, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin na zo ƙasar ku, bari in ba ku misali ga ƙasa ta Najeriya. Muna da ƙabilu sama da 500, amma za ka ga cewa saboda ƙasar muke so, kuma muna da bambancin addini, muna da bambancin ƙabila fiye da ku. Amma za ka ga saboda muna da kishin ƙasa, muna da cewa Najeriya ita ce ƙasanmu. Don haka ba yanda za a yi mu haddasa wa kanmu rigima. Za ku ga cewa a Najeriya nan muna da ɓangare uku. Muna da ɓangaren arewa, muna da ɓangaren kudu, muna da ɓangaren yamma. Amma babu wanda bai yi shugabancin ƙasa ba, saboda babu abin da yake kashe ƙasa irin ƙabilanci. Shi isa muke ba ku shawara cewa mu a Najeriya mun riga mun san cewa Najeriya ƙasarmu ce, ba mu da ƙasar da ta huce ta. Shi isa kaga kanmu a haɗe yake. Amma mun fi ku yawan ƙabilu, ga mu muna da bambancin addinai, muna da bambancin ɓangaranci, amma duk da haka mun sa ƙasarmu a gabanmu. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Babu dalilin da ku ba za ku sa ƙasarku a gaba ba wajen kishinta. In ba ku misali, ga abin da ya faru a Sudan. Mutane ƙalilan ne suka jawo mutane miliyoyi suka shiga cikin masifa a Sudan. Don haka babu abin da ifi muku muhimmanci irin ku haɗa kanku. Babu wani maganar ku ce wata ƙabila tana mulki, ku zo ku ce su mulkinsu ba zai ƙare ba. Wasu sun yi shekara 8, wasu sun yi shekara 8 a Nijar a garinku. Don me waɗannan mutane sun kama mulki sai ku zo kuna nuna ƙabilanci na ɓangaranci ko yare ko launin fata? Ba daidai ba ne. Su ma 'yan Nijar ne, 'yan uwanku, kuma mutane ne kamar ku, mutane ne da ba su da ƙasa sai Nijar. Amma muna so mu sanar muku cewa lokacin da kuka shiga yaƙin basasa na ƙabilanci, ai ba ku ji da kyau ba. Mu ma da muke maƙotanku ba mu ji da kyau ba, domin muna da masu fatauci tun daga Kano har ya zuwa ɓangaren Algeria, har ya zuwa ɓangaren Libya, har ya zuwa kowanne ɓangare, domin mu je mu sayo kaya mu sayar, daga nan kuma a ɗauki kaya a je a sayar. Amma lokacin da kuke faɗan ƙabilanci, wannan duk gaba ɗaya toshewa wannan hanyar ta yi. Ba ta zama alheri a wajenmu mu 'yan Najeriya ba, ballantana ku 'yan Nijar da kuke cikinta. Shi yasa muke ba ku shawara. Allah ya ce rigima a kwance take, wanda duk ya tashe ta Allah ya la'ance shi. Kaga ma'ana sojojin nan tsirari sun jawo masifar da mutane miliyoyi sun shiga bala'i a cikin Nijar. Wannan mu ba fata muke ba, kuma abin da ya same ku ya shafe mu. Amma abin da ya sa mu kuka ga muna zaman lafiya da sauranku da sauransu, mun fi ku wayewa, mun fi ku sanin abin da ya kamata, mun fi ku kishin ƙasarmu, mun fi ku kuma kishin al'ummarmu. Amma ga ku, ku gaba ɗaya za ku ga a cikin Nijar musulmi kusan kashi 99 daga cikin 100, ba ku da wata ƙabila. Amma dan menene idan an zaɓi mutum, idan ba ƙabila kuwa ba za ku ba shi goyon baya ba? Wannan ba hujja ba ce. Yau waɗannan sojoji tsirari ne sun haddasa mutane masifa a Nijar, sun haddasa mutane masifa a ta sauran watan ƙasashe da suke kewaye da ku. Yau gashi Algeria ma ta rufe boda ku tsakaninku da ita. Wannan Algeria ɗin nan, ta nan kayan ku ike shigowa fiye da kowace boda. To abin daɗi ne tsirarin sojoji su zo su haddasa muku wannan bala'i saboda rashin wayewa, kuma ku ringa goyon bayansu, har kuna munna, kuna zagin mu akan cewa muna gaya muku gaskiya, kuna cewa mu maƙiyanku ne. To babu maƙiyanku irin waɗannan sojojin da suka juyin mulki. Amma ina ganin akwai mafita a gare ku idan kun yadda. Mafitar ita ce malaman musulunci su fito su faɗi gaskiya a ƙasar ku. Sannan ina 'yan siyasa ku su fito su faɗi gaskiya. Sannan ina profesa profesa da daktoci na ƙasar Nijar su fito su faɗi gaskiya. Mulki baya yiwuwa ƙabilanci ya sa kuna nuna bambancin launin fata, kuna nuna bambancin ɓangaranci. Wannan abin ba zai muku daɗi ba. Waɗannan sojojin ba mutane ne masu kishin ku ba.
Ba mutane ne masu kishin Nijar ba, ba mutane ne masu kishin sauran maƙota ba. Ba gaira ba dalili sun zo sun yi juyin mulki. Mai dalilin da za a yi juyin mulki? Kuma shi ma shugaban ƙasar da i ba Bazoum, shi ma ina da laifi, domin duk abin da aka yi juyin mulkin nan mutane suna zargin da hannunsa a ciki. Don haka yanzu gashi ƙaiƙayi ina koma kan mashekiya. Sojojin nan, a yanda muke samun labari a Nijar, shi ma ba su bar shi ba, sun shiga gidansa suna bincike komai da komai, duk abin da suka gani a gidansa sun kwashe. To don haka ina tabbatar muku cewa wallahi idan ba ku tunani kun sa hankalinku waje ɗaya ba, waɗannan sojojin za ku tsoma ku a cikin masifa da talauci da rashin kwanciyar hankali. Don haka ku tsaya ku haɗa kanku ku kori waɗannan sojoji marasa amfani, shine ya fi muku alheri. Kuma a cikin sojojin Nijar ɗin ma gaba ɗaya, ai ba kowa ne yake cin amana a soja ba. Waɗannan da suke gadin shugaban ƙasa su ne maciya amanar na Nijar, su ne maciya amanar 'yan Nijar. Don haka ina tabbatar muku cewa mulkin soja ba alheri ba ne a duniya. Yanzu duk duniya ta juya muku baya. Abin da kuke samu na gudunmawa a duk duniya yanzu ya rufe, saboda duniya ba ta buƙatar mulkin soja. Don me ba za ku yi kishin kanku ba, ku kori waɗannan sojojin, ku tada borai na lumana, ku ce ba ku yadda ba sai sun tafi? Dole su tafi, a komo muku mulkin demokuraɗiyya wanda kuka zaɓa. I gama shekara 8 ɗinsa, shekara 8 ko 10, kamar yau ne. Mu yanzu ba arewa mun yi shekara 8 mun miƙa mulki. Goodluck ya yi shekara 6 ya miƙa mulki. Obasanjo ya yi shekara 8 ya miƙa mulki. Yanzu kuma mulkin har yau ya sake koma ɓangaren Obasanjo. Kuma mu arewacin Najeriya mu muka zaɓe shi fiye da kowa. Don me za ku sa ƙabilanci a ƙasar ku, ku ɗaure a waɗannan sojojin marasa hankali, marasa tunani, marasa kishin Nijar, marasa kishin al'ummar Nijar? Ba gaira ba dalili su zo su yi juyin mulki, saboda ba don wani abu ba, sun zo mayunwata ne su, ba kishin ƙasar suke ba. Yanzu gashi shi wannan sojan, duk sojan da ike wajen bakin daga ya kira wasu su zo su yi gadinsa shi shi kaɗai, amma sauran mutanen Nijar duk bala'in da zai same su babu abin da ya shafe shi. Wannan wace irin ɗabi'a ce? Wannan irin tunani kuke da shi? Haka kawai mutane sun zo sun juye muku ƙwaƙwale ba gaira ba dalili, sojoji su fito suna zanga-zanga a cikin farar hula, sannan kuma ku ku bi su saboda ɗan abin da za su ba ku kulasa, wannan ba zai kashe muku yunwa ba, bare kishirwa. Kuna cikin talauci, kuna cikin dukkan wani abu. 'Yan Nijar yau mutum dubu nawa ne, mutum 100,000 nawa ne suke waje suke neman kuɗi? Idan ƙasar da daɗi, ai ba za a yi haka ba. An samu mutumin da yake haɓaka tattalin arzikin Nijar, ina taimakawa don Nijar ta samu haɗin kai, a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Waɗannan sojojin tsirari marasa amfani, wanda ba duk sojojin ƙasar ba ne suka yarda da wannan juyin mulki, mayaudara ne, yaudarar sauran sojoji suka yi, suka kira su cewa za a yi mitin, shikenan suka kulle su a ɗaki, suka zo suka sanar da mutanen su je su sanar sun yi juyin mulki. Amma ku kuma da ike ban san irin tunaninku ba, kun zo kuna ta zage-zage, kuna ta cin mutunci akan an gaya muku gaskiya. To ina tabbatar muku cewa abin da zai fi muku mafita, wallahi ku kori waɗannan sojojin, ku ce ba kwa son su. Su nawa ne? Sun shigar da mutane cikin bala'i sama da miliyan nawa, amma ku kuma kuna tare da su, har wani ihu kuke wai kuna tare da soja, sai ki ce burgiya kuka yi. Ai duk sojan da zai mulki, duk sojan da zai yi juyin mulki ɗan ta'adda ne a cikin ƙasa, ba mai son zaman lafiyan ƙasa ba ne, ba mai son ci gaban ƙasa ba ne. Don haka haka kawai ku zo sun ruɗa ku, yanzu sun zo suna cewa za su kwashi yaran ku aikin soja ba gaira ba dalili. Menene dalili? Idan ƙasa tana zaune lafiya, babu laifi in aka ce matasa a samo musu aikin yi na ɓangare daban-daban, ko su shiga aikin soja ko su shiga aikin jandarmomi da sauransu, duk ɗaya ne. Amma idan mutum wata ina cikin nutsuwa, ina cikin sha'awa. Amma yanzu sun zo sun kaɗa muku kakaki, sun kaɗa muku kangarai, suna cewa yara su zo su shiga aikin soja don su kare wannan shugaban ƙasar da izo a kan rashin aƙida, wannan ici amanar Nijar, ici amanar 'yan Nijar. Ku zo kuna ɗaure masa gindi. Yanzu gashi duk bala'in da aka shiga, shi da kansa ya ce yunwa da wane ne da wane ne da wane ne duk ya shiga Nijar saboda mutane sun ƙi ku. Dan me mutane ba za su ƙi ku ba? Mulkin demokuraɗiyya ake yi a duniya. Mulkin demokuraɗiyya shi yake kawo ci gaba a ƙasashen duniya. Haka kawai sun muku juyin mulki, Saboda sun mai da ku ba ku da wayo, sun mai da ku kamar gwarawa, ba ku san abin da kuke ba. Suna amfani da ku, kuna fitowa titi kuna ihu, kuna cewa wai sai soja, sai soja, sai soja. To sojan ga bala'in da janyo muku nan, su tsirari ba gaira ba dalili. Yanzu duk sojojin da suke Nijar gadinsa suke yi. Kaga kenan talakawa gaba ɗaya ko a kashe su ko a menene bai dame shi ba, shi dai idan aka kare lafiyarsa shi kenan. Wanne irin tunani gare ku?